أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ganin wannan lokaci na sallar asbahi a wannan rana mai albarka, ranar Talata, 7 ga watan Ramadan, wata na tara. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya amsa mana kyawun ayyukanmu da kuma ya gafarta mana kurakuranmu. A gudanar da darasin da muke yi akan abin da ya shafi wannan ibada ta azumin watan Ramadan, yau insha Allah za mu tashi madda ta huɗu fi ma a fi wujubi sawm Ramadan wa bayanin fadlihi. Wato wannan darasi na huɗu a cikin wannan babi ko cikin wannan fasli, wato shine wajabcin, zai magana akan wajabcin azumin watan Ramadan da kuma bayanin falalar shi. Malai ce na farko, wujubu sawm Ramadan, a wajabcin azumin watan Ramadan ba wai abu ne wanda yake wajibi ne ga dukkan musulmi, ba wai sai wanda ya ga dama ba. A'a, wajibi ne akan kowane musulmi baligi, wanda duk waɗansu al'amura da suke halattawa a aji bai same shi ba, wajibi ne, wajibi shi ne ya azumci wannan wata mai albarka. Mala ya ce siyamu shahr Ramadan wajibin bil kitabi wa sunna wa ijma'il umma. Faqad qala Allah ta'ala: shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Mala ya ce shi azumin watan Ramadan wajibi ne ta hanyar Alƙur'ani mai girma da kuma sunnan manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da kuma ijma'in al'umma gaba ɗaya. Duka duniya ta musulunci an yi ittifaqi cewa yin azumi ga mutum musulmi baligi wajibi ne. Faqad qala ta'ala, haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa: shahar Ramadan, watan Ramadan, alladhi unzila fihi alquran, shine wata wanda aka saukar da alqur'ani a cikin shi, wanda alqur'ani ɗin nan hudan linnas, shiriya ne ga mutane. Ko ba za a ba mu lada ba saboda albarkacin wato wannan wata da aka saukar da alqur'ani a cikin shi, dan saukar da alqur'anin da aka a cikin shi, ya kamata a ce mun azumce shi. To balle kuma za a ba da lada, ladan ma mai yawa. Mana yake cewa hudan linnas, shi wannan alqur'ani shiriya ne ga mutane, wa bayyinatun min al-huda, da kuma bayanin shiriya din dalla dalla, kaza ga in an yi kaza ga yadda za a yi, an yi kaza ga yadda za a yi, komai an fayyace shi dalla dalla. Wal furqan, da kuma rarrabewa tsakanin halal da haram. Kamar shahida minkum shahara, duk wanda wato duk wanda ya halarci, duk wanda wato duk wanda wannan wata ya halarce shi, yana nan da lafiyar shi, da ran shi da lafiyar shi, babu wani abin da ya ba wata larura da ta saukan mashi wanda za ta hana shi yin wannan azumi, fale ya sumu hutu, ya azumce shi. Idan kuma akwai uzuri, akwai larura, shikenan. Almuminu yattabi'u abin nan uzur, wal munafiqu yattabi'u al-uzur. Haka aka ce mumini wato yana bin uzuri, amma shi munafiki shi abin da yake nema kullum, me ya kai laifinka domin ya kama ka da laifi. Allah ya kare mu. Wato wa qawlu rasul sallallahu alaihi wa sallam aidan: buniya al-islam ala khams.
Faɗin manzo tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce an gina musulunci akan abubuwa biyar. Shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, kuma lalle annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wa iqamus sala, sannan kuma da tsaye da sallah, wa ita'iz zakka, da kuma bayar da zakka. Wa hajjul bait, da ziyartar ɗakin Allah tsararre, wa sawm Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan. Wayannan abubuwa, wayannan rukunai guda biyar su ne suka, wato su ne rukunai na musulunci. Duk wanda ya karya ɗaya daga ciki ya kafirta. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam: qura al-islam wa qawaid ad-din salasa, alaihinna usus al-islam, man taraka wahidan minhunna wa huwa biha kafirun halal dam. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wato abin nan ƙololuwar musulunci, igiyar musulunci, wato da ƙa'idoji na addini guda uku ne. Na farko dai malai, wato manzo sallallahu alaihi ya ce alaihinna ususal islam, wato akan waɗannan turaku guda uku akan su aka gina musulunci. Man taraka wahida, duk wanda ya bar ɗaya daga cikin ukun nan, min hunna, daga cikin su, fa huwa biha kafirun, to shi ya kafira saboda barin ɗaya daga ciki. An ce rukunan musulunci biyar, kuma ga wani hadisi yayi magana uku. To ukun nan ba sauran biyun ba wai ba su ba ne, a'a, sauran biyun ba wajibi ne akan kowa ba. Shine aikin haji da kuma bayar da zakka. Bayar da zakka sai mutum yana da dukiya sannan zakka ta wajaba akan shi. Haka shi ma aikin haji sai mutum yana da dukiyar da zai bi ya biya jirgi ya tafi ya bar ma iyalinsa abin da za su ci gwargwadon hali. Saboda haka shi yasa a nan aka ce aka ambaci wannan guda uku kawai, cewa duk wanda ya bar ɗaya daga cikin uku, ya bar kalmar shahada ko ya bar sallah ko ya bar azumi. Kun ga azumi yana cikin ukun nan da wanda yake tilas ne kowa ya yarda da su kuma ya aikata su. Wayannan abubuwa guda uku shine kamar da muka ambata, wato kalmar shahada, sallah, azumi. Kamar taraka wahidan minha min hunna, duk wanda ya bar ɗaya daga cikin wayannan ukun nan, fa huwa biha kafirun, to shi ya kafirta saboda wannan ɗaya da ya bari. Halalar damu, kuma jinin shi ya halatta, wato hukuncin sa kisa. Na farko shahadatu Allah ilaha illallah wa salatul maktuba wa sawm Ramadan. Wayannan abubuwa uku su kan wajibi ne, ba sai kana da kuɗi ba ko ba ka da kokobo, in dai ka balaga to wajibi ne ka gabatar da wannan ibada ta azumi ko kuma abin nan ko kuma sallah, sannan da kalmar shahada. Fadlar Ramadan, wato fifiko da falala ta watan Ramadan. Da Ramadan fada'ilul azima, wato watan Ramadan yana da waɗansu falaloli masu girma, wa mazaya adida, da kuma wani ƙari ƙari ƙari, cewa mutum ya yi aiki za a ƙara mashi lada fiye da, wato ba kamar yadda in yi a cikin wani wata wanda ba wannan ba. Ai lam takun li ghairi, yana da ƙara ƙaran lada wanda bai kasance ga wani shi ba. Mina shuhur, daga cikin watanni. Wal hadisu taliya tasbitu zalika. Malai ya ce hadisai masu zuwa za su tabbatar mana da wannan, za mu gani kuma mu ji. Wato akhiruhu, kuma za su ƙarfafa magana da aka yi. Qawluhu sallallahu alaihi wa sallam: as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a war Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ajtanibul kaba'ir. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wato azumin salloli biyar, salawatul khams, salloli biyar, wal juma'atu ila juma'a, da kuma juma'a zuwa wata juma'a, wa Ramadan ila Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan zuwa wani azumin na Ramadan din, wato daga shekara zuwa shekara. Wayannan abubuwa wanda suke mukaffiratun lima bainahunna, wato wayannan abubuwa da aka ambata suna kankare wa mutum zunuban shi wanda ya aikata tsakanin wannan da wancan, tsakanin sallar asuba zuwa sallar azhar, tsakanin sallar azhar zuwa la'asar, tsakanin la'asar zuwa magariba, tsakanin isha'i zuwa isha'i, sannan daga isha'i kuma zuwa asubahi. Duk wanda kai, Allah zai kankare ma zunuban ka tsakanin wannan farali da wancan. A ce kun ga mu musulmi ɗan gata ne, Allah shi ƙara kankare mana zunubanmu. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wato daga cikin falalar wannan wata na Ramadan, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya yi azumin watan Ramadan yana mai imani kuma yana mai neman lada, yana mai imani kuma yana mai neman lada, an gafarta mashi wato ga ayyukan da ya aikata. Gufira lahu, an gafarta mashi ma taqaddama, abin da ya gabatar, min zambihi, na zunuban shi, daga wannan farilla zuwa wancan, daga shekara zuwa shekara. Wato azumi, wanda ya azumi zai tashi ranar sallah kamar wato kamar ran nan mahaifiyar shi haife shi, tsakanin shi da Ubangiji babu sauran wani zunubi, Allah ya fi mashi. Sai dai tsakanin mutum da mutane kuma wannan sai kuma an gyaro ta can tsakanin kai da su. Allah shi gafarta mana. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, wa ra'aytu rajulan min ummati, wa ra'aytu rajulan min ummati talhatu abin atashan, kullama warada al-hawdu muni'at minhu, faja'a siyam Ramadan fasaqahu wa rawahu. Wato wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ga wani mutum, manzo Allah ya ce ya ga wani mutum daga cikin al'ummarsa yana ta wato yana lallagi kamar yadda kare yake in ya ji kishi, saboda tsananin kishi da wannan mutum yake da shi, wato yake cikin halinsa. Duk lokacin da ya taho zai sha tafkin manzon sallallahu alaihi wasallam, sai a hana shi ruwan ya sha. Ina an nuna manzon Allah cikin mafarki wannan abu. Allah ya ce wajen a siyamu Ramadan, ana nan ana haka a cikin mafarki aka nuna mashi, ana nan ana kora wannan mutum, in ya zo zai sha ruwa sai a kore shi, in ya zo zai sha ruwa a dakatar da shi. To lokacin da watan Ramadan ya zo, da ya zo zai sha sai aka bar shi ya je ya sha tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ƙoshi. Saboda me? Saboda falalar watan Ramadan. Ashe watan Ramadan yana da falaloli masu yawa. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, idza kana awwal lailatin min Ramadan sulfat ash-shayatin wa maradat al-jan wa ghuliqat abwabun nar falam yuftah minha baban, wa futihat abwabul janna falam yughlaq minha baban, wa nada munadiyan ya baghi al-khair aqbil, wa ya baghi sharri aqsur, walillahi itaqa'u minan nar, wa dhalika kullu lailatin. Wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan ya kasance watan Ramadan ya zo, daren farko na watan Ramadan, za a kama shedan a daure, sulfata shayatin, za a daure shedan, wa maradatul jan, kuma za a kore miyagun aljanu masu cutar da al'umma, su ma za a kulle su can wani gefe guda, wa kulle kad abwaban nar, kuma za a rufe kofofin wuta gaba ɗaya tun daga daren farko na watan Ramadan. Wannan ya fita ba za a buɗe wannan ƙofa ko ɗaya ba sai bayan azumi ya wuce. Wa futihatil abwabul janna, za a buɗe kofofin aljanna su kuma gaba ɗaya, falam yughlaq minha babun, ba za a rufe ko da ƙofa ɗaya ba. Kullun ƙofar aljanna yanzu kullun a buɗe take, ina masu shiga, Allah shigar da mu. Wanadal munadi, kuma manzo Allah ya ce za a sa wani mala'ika ya yi kira, Wani mai kira zai yi kira, ya ce ya bagil kai, ya mai neman alkhairi, aqbil, ka fuskanto, ka fuskanto, watan alheri ya zo. Wa ya bagil sharri, ya mai neman sharri, mai aikata sharri, aksur, ka takaita, ka rage. Walillahi ita kawo, wato Allah yana yanta bayan shi minan nar, daga wuta, fi zalika, wato wazalika kullu lailatin. Irin wannan gara da kabaki kowane dare ne Allah yana yanta mutane daga cikinsu daga wuta zuwa aljanna har watan ya ƙare. Adadin da aka yanta daga farkon daren zuwa daren ƙarshe, a ranar daren ƙarshe kuma za a yanta yawan adadin wanda aka yanta tun wato a cikin wannan wata guda ɗaya. Kun ga ashe wato wannan wata ne na neman rahama, kuma abu ne wanda yake abu ɓoyayye, mutum bai sani ba zai kai wani Ramadan ɗin ko ba zai kai ba. To ashe gara tun da ka ga wannan ɗin, to ka yi ƙoƙari ka ɗan samu abin da ka samu, don baka sani ba kila Ramadan ɗinka na ƙarshe kenan. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah shi gafarta mana kurakuran mu. Al-maddatul kamisa fi fadlul birri wal ihsan fi Ramadan. Wannan darasi mala ya ce darasi na biyar a cikin falalar biyayya da kyautatawa a cikin watan Ramadan. Li fadl Ramadan qad fadila kullu ma yaqau fihi min al-a'mal al-khair, wa adraba al-birr wal ihsan, wa min dhalika as-sadaqatu, idh qala sallallahu alayhi wa sallam: afdal sadaqati fi Ramadan. Mala ya ce game da falalar wannan wata mai albarka, hakika an fifita duk abin da mutum ya aikata a cikin wannan wata mai albarka, ana fifita shi akan wato abin in ya aikata irin wannan a cikin wani wata wanda ba wannan ba. Ma'ana ladan da mutum zai samu ya wuce ladan da mutum yake samu a waɗansu watanni wanda ba shi ba. Min af'al kai na ayyukan alkhairi wal ihsan da kuma kyautatawa. Mala ya ce min zalika, daga cikin wannan, as-sadaqatu, yin sadaka. Sadaka da aka yi cikin Ramadan tana da fifiko akan wanda aka yi bayan Ramadan. Duka dai wannan ana ta kwadaitar da mu ga ayyukan alkhairi, mutum ya ƙoƙari ya samu abin da ya samu. Don me? Don bai sani ba za a gama azumin da shi ko ba za a gama ba, kuma zai ga na baɗi ko ba zai gani ba. Allah ka ba mu sa'a. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam cewa mafificiyar sadaka to shine yin sadaka a cikin watan Ramadan. Da haka za a ga waɗansu suna abin nan, suna dawo da zakkarsu lokacin watan Ramadan. Wannan ba abin nan, in dai abin ba yawa sosai to da sauƙi sauƙi, amma ba a so to shikenan. To ai ba watan Ramadan kawai ake cin abinci ba, amma za ka ga ana ta ƙoƙari. To alhamdulillah, in dai an abin bai yi nisa da yawa ba, babu laifi mutum ya ɗan jawo ta baya zuwa Ramadan ɗin. Amma idan abin ya yawa, ya yi nisa, to a dai barta inda aka fara ɗin. Watan da ka fara kuma in za a yi lissafi, rage ƙoƙari ana watsi da lissafin bature ɗin nan, lissafin nasara. Wane ne February, January, waye, Disamba, September, August, waye, duk ka manta da su. Ka zaɓi in za ka fara ne, ka zaɓi watan da ka ga wato watan da kake so ka fara, imma al-Muharram watan ɗaya, ko Safar watan biyu, ko Rabi'u Awwal watan uku, Rabi'u Sani, gashi nan har dai zuwa ƙarshe. Sai ka zaɓi watan da kake so ka sa date. Amma in dai kana amfani da watan bature, to za ka dinga ganin saɓani, ko dai ya zamanto kana ragewa ko kuma ya zamanto ƙara kake. Sai mutum ya zaɓi watan da yake so, sai ya sa ya rubuta ya fara fitar da zakka a dukiyar shi ranar kaza ga watan kaza na musulunci. Shikenan, duk shekara in lokaci ya taho ya kusa, to sai a ta shirye-shirye na lissafi, a lissafa abin da ake da shi, a lissafa farashinsa na wannan lokaci, a lissafa komai, a tsaye da saye da sayarwa ko da na kwana 2 ne don a gama wannan lissafi, don a samu kubuta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificiyar sadaka, wato sadakar da aka yi a cikin watan Ramadan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: man fadara sa'iman falahu ajruhu min ghairi an yanqusa min ajri sa'imin shay'un. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da ladan azumin nashi ba tare da an tauye ma shi mai ciyarwar da komai ba, ko kuma wato shi mai ciyarwar, ko wato ko kuma wanda aka ciyar, ba tare da an rage mishi komai ba. Yace man faɗara sa'iman, wanda ya ciyar da mai azumi, falahu ajruhu, yana da ladan wannan mutum da ya ciyar, min gaira an yanqusa min ajr sa'imin shay'an, ba tare da an tauye ladan shi mai azumin ba. Kowa nashi na nan daban, shi wanda ya ciyar za a bashi. Kuma karka ce ai na ga wani ya bashi, saboda haka shi ladan azumin shi yana gurin wani. A in ka ciyar da mutum 100 ko 1000 ma, to kowanne wanda ka ciyar shi ma ya je ya ciyar da wani. To wanda ka ciyar ɗin nan ko nawa ne, Allah zai iya baka ladan su, domin Allah mawadaci ne. Ya zo cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya ce da dukkan mutanen duniya za su tattara a wuri guda, bayan sun taru a wuri guda, kowa ya roki abin da yake so Allah ya bashi, dukansu kuma Allah ya biya masu buƙata na abin da suke so ɗin nan da suka tambayi Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce abin nan da ya ba mutane gaba ɗaya, wato idan an sanya allura a cikin ruwan teku, in ta rage wani abu ga tekun, to wannan abin da ya ba su shi ne kwatankwacin abin da zai rubu a wurin Allah. Yaushe allura za ta rage wani abu a cikin teku in aka zumbula ta? Saboda haka wannan ashe kenan, wato karkai tunanin wani ya bashi, kai kuma ba za ka bashi ba. Inda hali ka bashi kuma ka ba wani. Allah ya ba mu dacewa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: man fadara sa'iman ala da'amin aw sharabin min halal, sallat alaihi almala'ika fi sa'atin shahr Ramadan, wa salla alaihi Jibril lailatul qadr. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi, to yana da ladan azumin wannan mutumin da ya ciyar, ba tare da an tauye nashi ladan da komai ba. Kuma manzo Allah ya ci gaba da cewa, wato duk wanda ya ciyar da mai azumi akan wani abinci ko wani abin sha, ko da zoɓo ne ko fiye wata ne ka shayar da shi, ka shayar da mai azumi da shi, min halalin, in dai ka nemo shi ne ta hanyar halal, to duk wanda ya wannan, sallan alaihi mala'ika, mala'iku za su dinga mashi addu'a fi sa'ati shahr Ramadan, a cikin kwanakin watan Ramadan gaba ɗaya, mala'iku za su kasance su ne maka addu'a. To kaga ina ga wanda ya ciyar jiya kuma yana nan yana buri zai ciyar yau, shekaran jiya ya ciyar, duk tun daga farkon watan har zuwa yau. Mala'iku suna nan suna taima wanda yake ciyar da bayan Allah na abu da abinci na halal, ko yake shayar da bayan Allah abin shayarwa na halal, ko da fiye wata ne. Manzon Allah ya ce ba ma wai addu'an mala'iku ba, a'a, wa salla alaihi Jibril lailatul qadar, mala'ika Jibril zai wa mutum addu'a a ranar daren lailatul qadar. Na san kowa zai yarda da ni idan na ce mala'ika Jibril ya san daren lailatul qadar, ko da ba a bayyana shi gare mu ba, shi manzo Allah an bayyana shi gare shi. Sai dai ya fito da safe yana so ya ma sahabbansa bayani, sai kuma wani abu ya taso sai ya ɗauki mashi hankali, shikenan. Manzo Allah ya ce na so in gaya muku wani abu shine na daren lailatul qadar, amma kuma da na fito sai kuma wani abu na samu wani matsala 'Yan waɗansu maganganu da sahabbai da sauransu, sai kuma wannan ya shagaltar da ni, sai na manta kira. To ko tunda ko shi manzon sallallahu alaihi wasallam ya gani, ai shi kenan kuma. Amma mala'ika Jibril shi ba wani wanda yake kokwanton cewa mala'ika Jibril bai san Lailatul Qadar ba, a'a, shi ya san, Allah ya sanar da shi. To shi kansa mala'ika Jibril a daren Lailatul Qadar zai yi addu'a ga mutanen da suke ciyar da masu azumi. Zai yi addu'a. Daman wa ake so yi mutum addu'a? Mutumin kirki. To ina dubi mala'ika Jibril darajar shi. Saboda haka kun ga ashe wato abun babba ne. Allah ya ba mu dacewa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas bi kai wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato shi mutum ne mai yawan kyauta, ya fi dukkan mutane yawan kyauta ta alkhairi, kuma ya kasance mafi yawan kyauta ɗin kuma ya fi yawaita ta a cikin watan Ramadan. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam wani bawan Allah ya ce, ya Rasulullah, wayannan dabbobin fa. Manzo Allah ce, kana so ne? Ce yana so. Ce to an baka. Sai sake ganin wasu kuma, sai ya Rasulullah, wayancan fa? Yace su ma kana so? Yace eh. Yace an baka. Shine bai fa musulunta ba ake ta mishi wani alheri ne. Shikenan sai ya taho yana gaya ma yan uwan shi, kai ku taho ku gani, Muhammadu ya yi min kyautar da na yanke ƙauna ga talauci, ba ni ba talauci har abada. Saboda haka ku shaida, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ku shaida na yi musulunta. Sai kalmar shahada. Manzo sallallahu alaihi wasallam anan ne yake cewa kada al-faqr an yakuna kufran, talauci ya kusa ya zama kafirci. Kun ga da saboda talaucin ma baya tunanin ma kawai na ruwan shi da wani musulunci. Amma da aka mashi wannan kyauta, aka ƙara tunkuɗa mashi ɗaruruka ne fa da raƙuma da tumaki da awaki aka tura mashi. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato mafi kyautan mutane. Duk wani mai kyauta a cikin mutane bai kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk da haka yakan ƙara akan yadda ya saba yi idan watan Ramadan ya zo, lokacin da mala'ika Jibril yake haɗuwa da shi suna karatun Alƙur'ani. Saniyar na biyu, qiyamul layl, wato tsayuwar dare. Iz qala sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Tsayuwar dare, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi tsayuwar dare a watan Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, ba neman suna ba. Kasa ko wani da aka ce yayi qiyamul layl ya tashi, an tashi kuma ya je ya kwan ya je kuma ga harkar neman abinci, ya fita yana dan gengedi. Wani ake kake gengedi? Sai ka ce kaza. Sai ka bari ai jiya sai da muka yi izu kaza. Ai ma qiyamul layl, kai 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 ba kai kai rago ne da sauransu dai, idan kushe shi haka. Saboda me? Wai saboda shi bai yi qiyamul layl ba. Kaga shi da yayi kuma yazo yana faɗa, yayi me? Yayi riya, yayi ladan shi babu kuma. Shi yasa Ubangiji, shi yasa manzon Allah sai ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban, wanda ya tsayi wani dare na watan Ramadan yana mai imani kuma yana mai neman lada da aikin, ba wai dan a gani ba, ba dan ya faɗa ba, to in dai haka gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, abin da ya gabata na zunuban shi duk Allah ya gafarta mashi. Allah ya gafarta mana. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yuhyi layaliya Ramadan. Manzo Allah ya kasance yana rayar da dararen watan Ramadan. Wa idza kana asharul awakir, Manzon Allah idan goman ƙarshe ya zo, ai kaza ahlahu, yakan tayar da iyalinsa, wa kullu sagirun wa kabir yadiku sala. Zai fiya ina tayar da iyalinsa da yaransu da manyansu, duk wanda yake iya yin sallah, manzon Allah zai tayar da shi ai ta sallah. Salisan, na uku, tilawatul Qur'an al-Karim. Daga cikin abin da ake so wato na kyautatawa a wannan wata na Ramadan, wato a yawaita karatun Alqur'ani mai girma. Iz kana sallallahu alaihi wasallam yuksuru min tilawatil Qur'an al-Karim fi Ramadan, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita karatun Alqur'ani mai girma a cikin watan Ramadan. Wa kana Jibril yudarrisuhu alquran fi Ramadan. Malaika Jibril ya kasance yana karantar da manzo sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani a cikin watan Ramadan. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yudilu alqira'atu fi qiyam Ramadan aksar mimma yudilu fi ghairihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsawaita qira'a a wajen sallar dare a cikin watan Ramadan, yana tsawaitawa fiye da yadda yake tsawaitawa a cikin waɗansu watanni wanda ba shi ba. Aksar mimma yadilu fi gairihi, saboda yadda yake tsawaitawa a cikin wani wata wanda ba shi ba. Wakari salla ma'ahu Huzaifa lailatul baqara bil baqara, thumma Ali Imran, thumma Nisa, la yamurru bi ayatin takwif illa waqafa indaha yas'al, kama salla rak'atayn hatta jaa al-Bilal fa'adhinahu bi salat. Wato wannan hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsawaita karatu a wajen kiyamun Ramadan fiye da yadda yake tsawaitawa a waɗansu watanni wanda ba shi ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yana sallah, sai ga Huzaifa ya zo ya tarar da manzon Allah yana sallah a cikin gida, ɗakin matar shi. Yana zuwa shi ma sai ya daidaita sahu, ya shiga, aka ci gaba da yin sallar da shi. Yana tsaye ana sallah, Bakara bil Bakara, ya karanta suratul Bakara gaba ɗaya, aya 286. A Huzaifa yana ganin za a yi ruku, ba yi ruku ba. Suma Ali Imran, sannan sai ya sake karanta suratul Ali Imran, ita ma aya 200. Bai tsaya, bai yi ruku'u ba. Summa Nisa, sannan sai ya karanta suratul Nisa, ita ma aya 200 ce. Aya 100 nawa kenan? Aya 686, duk a raka'a ɗaya. Kuma la yamurru bi ayatan takawif. Lokacin da suke wannan sallah, inji Huzaifa, ya ce manzon Allah bai wuce wata aya wadda take maganan wato tsoratarwa ba game da al'amarin wuta, illa wa kafa inda sai manzon Allah ya tsaya a gurin wannan aya din. Yesu alai yana roƙon Allah, yana roƙon Allah, Allah ya tsare shi daga wuta. Na Allah kenan ba. Huzaifa ya ce fa ma salla rak'atayn, ba mu ƙara shi raka'an nan biyu, ba mu ƙara sa raka'a biyu ba, har sai da Bilal ya zo ya sanar da manzon Allah cewa lokacin sallah yayi. To ku duba ku gani, ashe wato ba yawan raka'o'i din ake nema ba, Yawan tsayuwa ake nema. To da ko da mutum raka'a huɗu, inda ya tsawaita ƙira'an, to shi ne abin da ake nema. Ba tsawaita ba, yawaita abin nan, yawaita ainihin rakawoyin ba, a'a, a yawaita ƙira'a ɗin shi ne ake nema. Dubi halin da muke ciki yanzu, Allah sauƙaƙe. Yau sai ka ga mutum ya bi anguwansu ya tafi wata anguwa, wai can an fi yin sallah da wuri. Haba, ina amana ga J5 yanzu kuma an wuce J5 yanzu, ko da ana cewa J5 ko Fijo, Fijo, eh. Yanzu kuma me ake cewa? Ko yanzu wace mota ce tafi gudu ne? Irin na gwamnati ko masu gudu, masu gudun mamaki, ba sa jin galam, ba sa tunanin rami, karab karab sun wuce. Allah sauƙaƙe. Saboda haka a yi ƙoƙari a riƙa kyautata ibada. Allah ya mana jagora. Huzaifa ya ce ba su gama sallan nan, ba su gama raka'a biyu ba har sai da Bilal ya zo ya ce lokacin sallah ya yi. Kama warada fi sahihain, kamar yadda ya zo a cikin abin nan fi sahih, a cikin Bukhari ko kuma Muslim. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam asaimu wa qala sallallahu alaihi wa sallam asiyamu wal qiyam yashfa'ani li abdin yawm al-qiyamah. Yaqulu saw ay rab mana'atuhu ta'ama wa sharaba bin nahar, wa yaqulu al-qur'an mana'atuhu an-nawm bil layl wa shafa'ana bihi. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce azumi da kuma tsayuwar dare suna ceto gabawa ranar alkiyama. Wato da azumi da alkur'ani za su zo suna neman Allah ya ba su ceton wanda ya tsaya ya karance su, wanda ya aikin, wanda ya aikata su a wannan rana ta alkiyama. Wato azumi zai ce, ya Ubangiji, na hana shi cin abinci kuma na hana shi abin sha a wuni gaba ɗaya. Sai kuma alƙur'ani ya ce, ya Ubangiji, na hana shi da daddare, wato na hana shi bacci da daddare. Saboda haka fa shafi'ina bihi, ka ce wato ka ba mu cetonsa ta dalilin, wato ta dalilin alƙur'anin da ya karanta. Saboda haka kenan da alƙur'ani da azumi wato za su zo wurin Ubangiji suna neman Allah ya ba su daman su ceci wanda ya hidimta masu, wato wanda ya aiki, ya aikata irin wannan, ya yi tsayuwar dare, ya kuma abin da ya yi karatu, ya kuma azumi da rana. Wannan shi ne abin da malam yake ƙoƙari ya nuna da mu akan yawaita ayyukan alkhairi, ayyukan da za a samu falala mai yawa a wannan wata. Don me? Don mutum bai sani ba, kila ba zai ga wani watan ba kuma, kila da ganin wannan shikin Allah da ya azurta mu cika da imani. Rabi'a, na huɗu daga cikin falalolin wannan wata na Ramadan, al-itikaf, wato yin itikafi. Huwa mulazamatul masjid. Menene itikafi? Shine mutum ya lazumci masallaci lil ibadati, dan yin ibada, taqarruban ila Allah, dan neman kusanta zuwa ga Allah, neman kusanta zuwa ga Allah. Faqad itakafa sallallahu alaihi wasallam wa lam yazal ya'takifu ashar al-awakir min Ramadan hatta tawaffahu Allah ta'ala. Hakika manzo sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana yin itikafi na goman ƙarshe na watan Ramadan har Allah ya anshi rayuwarsa. Duk shekara yana yi, kama warada fi sahih. Wa qala alaihi salatu wassalam: al-masjid baitu kullu taqiyyin, wa takaffala Allahu liman kana masjidu baituhu Birrauhin war rahama wal jawaz ala sirati ila ridwanillah ila aljanna. Ya zo cikin hadisi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato sallah da ainihin wato manzo sallallahu alaihi ya ce almasjidu baitu kullu taqiyyin, wato masallaci yawa yana kara da yawa, masallaci ɗakin kowane mai tsoron Allah ne, kuma Allah ya lamunce ma wanda masallaci ya kasance ɗakin shi da rahama da jin kai, sannan da tsallake wa akan siraɗi zuwa wato zuwa yarda Allah, shine zuwa aljanna kenan. Allah ya datar da mu. Kamisan na biyar na ƙarshe, al-itimar. Al-itimar wato yin umra, wa huwa ziyaratul baitullahi haram. Menene umra? Shine ziyartar ɗakin Allah tsararre duk dawafi, dan yin dawafi wa sa'ayi da yin sa'ayi. Ita umra abinda wato ayyukanta masu sauƙi ne. Idan mutum ya je ya sauka lafiya a wannan ranar zai iya umra ya gama, ba sai ya ɗefi wasu kwanaki ba. Ina zuwa bayan aje kayan shi ya tafi masallaci, ya je dawaful qudum. Bayan ya yi dawaful qudum, sannan ya yi nafila raka'a biyu bayan maqama Ibrahim, sannan ya wuce ya sha ruwan Zamzam, sannan ya zo ya hau dutsen Safa, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To yana gama sa'ayin nan shikenan aikin umra ya ƙare. Saboda haka sai ainihin je ya cire wannan harami ya aje, ya riƙa sa kayansa na gida wanda ya je da su har lokacin ya gama kwanakin da ya ɗiba ya dawo gida. Don haka umra aba ce mai sauƙi. To nan ba maganan sauƙin da ake ba, ana maganan yin umra a cikin watan Ramadan. Illa dai an ce kawai daman abin da ake nema umra ɗin ba wasu ayyuka ne masu yawa ba, shine wato abin nan dawafi na ƙudumi da kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Shikenan sai niyya wadda na mai ita ce ake fara gabatarwa tun farko, labbaik Allahumma labbaik bi umratin. Shikenan Allah ya ba mu dacewa. Idh qala sallallahu alaihi wa sallam wa umratu fi Ramadan ta'dilu hajjatun ma'i. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wato wanda ya yi umra a cikin Ramadan, yin umra a cikin watan Ramadan yana daidai da haji tare da ni, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yaya ka gani mutum ya haji tare da manzon Allah? Ai abu ne muhim, abu ne mai falala mai yawa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-umratu ila umratin kafaratun lima bainahuma. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce umra zuwa wata umran kafara ne ga abin da mutum ya aikata tsakaninsu, tsakanin waccan umra da wannan. Haka wanda Allah ya bashi iko sai ya zamanto yana ƙoƙarin duk shekara ya zamanto ya halarci ɗakin Allah tsararre da niyyar yin umra. In Allah ya bashi iko ma zai koma aikin haji, shikenan sai ya koma. Allah shi mana dace. Yana ganin wannan ƙarshen wannan darasi na biyar ya ƙare. Insha Allah garan za mu tashi al-maddatu sadisa fi subuti shahr Ramadan. Allah ya mana jagora. Na'am, mun sani ba ko akwai mai tambaya? Babu. Shikenan. Sai abin da ya zo warware ko an yi shi dalla dalla. Je wani abokin mu ana ce mace Abubakar dalla dalla. Allah shi mana jagora. Allah ya shirye da mu, ka shirye mana da zira mu sa hanya kamar daidaiciya. Allah shi ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu gama lafiya. Allah shi taimaki musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, ya lalatar da shirka da mushrikai. Allah shi taimaki masu taimakon addinin musulunci bayyana da ɓoye. Halin da muke ciki a wannan ƙasa Ubangiji, muna tawassuli da wannan ibada ta azumi, Allah ka mana maganin abu, Allah ka yaye mana wannan musiba, Allah ka kawo mana sauƙi, ka yaye mana, ka yaye mana, ka yaye mana dukkan kuma ƴan uwa wayanda suke hannun wayannan azzalumai, Allah ku fito da su. Allah, Allah muna roƙonka cikin wannan ibada mai daraja, Allah muna tawassuli da wannan ibada, Allah ka yaye mana wannan musiba, Allah ka yaye mana wannan musiba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. واهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونسألك أن تقضي حوائجنا وحوائج من يرد علينا الدعاء. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.